Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Wannan masoya guda biyu suna ci gaba da sheƙi a Yesu kuma suna cin karensu ba babbaka, wato Alamin G-Fresh da kuma Sayyida Sadiya Haruna. Yanayin yadda duniya ta yi ca a kansu take faɗan albarkacin bakinta, duba da yanayin yadda masoyan suka kasance sun zama sun yi kunnen uwar shegu wanda ba sa jin ƙalabare ta tafas, wanda suke yin abubuwan su yanayin yadda suka ga dama. Lallai babu shakka wannan al'amari ya ba da damar fitowar mutane su faɗi albarkacin bakinsu akan wayannan jarumai na TikTok ta yadda suke yin abubuwa ba tare da tsayawa suna duba mai gaba za ta haifa ba balle baya, wanda har suke ganin cewa su yanzu haka babu wanda ya kai su dacewa wajen yin iskanci da sauran abubuwa kuma a nuna mutane. An san da cewa lallai babu shakka mutum shine shaidar lahira. Idan dai har ka kasance kana aikata ba daidai ba, to fa idan ka mutu mutum irin abin da kake yi shine zai faɗa, kuma zai hau ɗorawa yana nuna irin abubuwan da kai a rayuwarka, wanda kuma duk lokacin da aka ce wani Allah wadaran shi yana cikin kabarinsa, to babu shakka mala'iku sukan tashi mutum su nuna mai wannan kuskuren nasa. Yanayin yadda mutane suke cewa kenan a dangane da fitowar sabon wani bidiyo na Sadiya Haruna da kuma Alamin G-Fresh wanda yake nuna iskancin su a fili, wanda kuma yanzu suna karantawa har ma abin ya ci tura yanzu suke bayyana iskancin nasu ba tare da jin kunya ko kuma wani abu da yake nuni a bisa jin kunya ba. Ku biyo mu da subscribers har da ƙararrawar sanarwa kafin mu je cikin labarin mu ji menene yake wakana da kuma irin abin da suke na yau da kullum. Na sani kun sani Alamin G-Fresh shahararre ne ɓangaren waƙoƙi irin na hip-hop, wanda daga bisani suka zo suka haɗe da Sayyida Sadiya Haruna, wacce ta kasance mai hawa waƙoƙi irin na Hafiz Abdullah, wanda take hawa waƙoƙin yabo tana nuna cewa ita Sayyida ce kuma duniya ma ta yarda da hakan. Wanda har ta kai ta kawo ba a ƙalubalanta Sayyida Sadiya Haruna a duk abin da za ta fito ta yi, wanda aikinta bai zama mai asha ba. Sai dai kuma a kwanakin baya kun san da yanayin yanda mutane suka taso ta a gaba, har sai da jarumar Sadiya Haruna ta TikTok ɗin aka tabbatar da an je an ɗaure ta a gidan gyaran hali, wanda wannan bai sa Sadiya Haruna ta fasa abin da take ba, duba da yanzu ma tana yi. Wannan kai ta gidan yarin da aka yi gidan gyaran halin, wato a kan cewa za ta gyara halinta, wannan abin zai canja ta shin ko ba zai canza ta ba a tunanin mutane. Yanayin yadda mutane suke tunanin abin zai canza ta kuma sai ya sha bamban da yanayin tunanin mutanen, yanayin yadda abin bai canza ta ba, sai ma ƙara tumburewa da ta yi ta ci gaba da abubuwan da take yi, musamman da yanzu haka ta samu abokin sheƙi ayar tata wato Al'amin G-Fresh, wanda suke cin karensu babu babbaka, wanda mutane da dama suke tambayoyi game da sa ayoyi na cewa Alamin G-Fresh anya kuwa iyayensa suna raye suna ganin abin da yake yi? Shin ita kuwa Sadiya Haruna anya kuwa iyayenta na ganin abin da take yi? Ko kuma 'ya'yanta da ta haifa me za ta ce da su, duba da yanzu haka tana da babban ɗa wanda tsayo ya ma kusa kaiwa G-Fresh ɗin. Kaga kenan me za ta ce da 'ya'yanta bayan ga irin abubuwan da take da irin shigar da take da irin batsar da take fitarwa a bakinta, wanda wannan al'amari ya matuƙar bawa mutane haushi kuma yake kawon bawa mutane haushi, ta yadda mahaifiyar yaron ta kasance idan yaron ya taso shin me zai ce da al'umma a matsayinsa na wanda yake ganin cewa ya mallaki hankalinsa, ko kuma idan ya fara neman aure aka goranta mai wannan abin da ita kanta sai da Sadiya Haruna ta kasance, shin zai ji daɗi ko kuma ba zai ji daɗi ba? Wannan zai iya sawa a hana yaron aure a inda yake nema, duba da yanayin yadda uwarsa ta kasance fanɗararriya. Lalle babu shakka mahaifiya ita ce tarbiyya, haka zalika mahaifiya ita ce gida a duk inda gida yake. Komai ma dai kaji an ce to kawai mahaifiya ita ce, duk wanda kaji bai yarda da tasirin mahaifiya ba to haƙiƙanin gaskiya ya kasance sai an mai uzuri, yanayin yadda al'umma suke faɗa kuma da ni kaina ma. Ku ci gaba dai da biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, sannan ku ci gaba da yi mana comment da liking a wannan tasha mai inganci, ta yadda za mu ci gaba da kawo muku labaran ba tare da ƙaƙƙautawa masu sauraron mu na yau da kullum.